'Yar iskar ƙwaila. Kashi na 15. Bayan Hajiya Umaima ta fita, Haulat ta kalli Hajiya Habiba ta ce, "Mom, me yasa baki faɗa mata cewa Bariki ƙarya take ba? Ai da kin faɗa mata Bariki ba ta da aljannu." Hajiya Habiba ta ce, "Ƙyale ta, ba ta da alƙibla." Haulat cikin ranta ta ce, "Ni kam zan faɗa mata don na tabbata za ta bani kuɗi sosai, don na ga ba ta da rowa. Namban ta zan nema, amma ba zan bari mom ta sani ba." Bariki ce zaune idonta sun kukumbura alamar ta ci kuka, sannan kallo ɗaya za ka mata ka gane tana buƙatar bacci sosai, amma saboda damuwa ya sa kwata-kwata ba ta ji, domin burinta shine an jima Yarima ya zo ta faɗa mishi komai ta ga yanda za su kaya. Wani hawaye ne ya silalo mata mai zafi, tunawa da mafarkin da ta yi jiya ta yi wanda tsoro ya kama ta, ganin kuma kamar hakan ne zai faru in ta faɗa mishi. Kai ta girgiza alamar ba zan iya jurar rasa ka ba Yarima. Tashi ta yi da ƙyar ta shiga ban ɗaki don ta yi wanka ko za ta ji daɗin jikinta. Tana ban ɗakin take jin knocking, da sauri ta yi wankan ta gama ta fito daga ita sai tawul, ta nufi ƙofar tana faɗin, "Waye ne?" Muryar Hajiya Babba ne ya ce, "Ni ce." Buɗe ƙofar Bariki ta tana faɗin, "Hajiya, wannan uban knocking haka, kamar za ki ɓalla min ƙofa." Hajiya Babba ya ce, "Ke dai Bariki kin iya iskanci, dama kina jin." Bai ƙarasa ba ya yi shiru yana kallon fuskarta. Hannu ya fara tafawa tare da faɗin, "Me zan gani haka?" Ta ce, "Me ka gani?" Ya ce, "Ko dai Alhaji Madu ne ya kuma marinki? Jiyan da fuskar ki ta yi suntuntun kamar biredi bugun ƙato." Bariki ta ce, "Wallahi babu abin da ya faru, kawai bacci ne ban yi ba." Hajiya Babba taɓa baki ya tare da faɗin, "Baki kwana wajen Alhaji Madu ɗin ba kenan?" Ta ce, "Ko ɗaya ban kwana ba. Tunda ina period in na zauna uban me zan masa?" Hajiya Babba ya ce, "Kya sha masa ayaba mana." Bariki dariyar da bata yi niyya ta yi ba tare da faɗin, "Wace ayaban zan sha?" Dariya ta kuma saki tare da faɗin, "Don Allah Hajiya Babba ki bar maza su yi magana. Alhaji Madu ai bai da ayaba sai tsinke. Abu yanda ka san ayaban yara, ni wallahi matar shi ma take ban tausayi, ko ya take da shi oho." Hajiya Babba ya ce, "Haka za ta yi ta cinye kayanta tana jin daɗi. Ai abincin wani gubar wani." Bariki ta ce, "Tab, ai ko in dai ayabar Alhaji Madu ne to wallahi babu mace mai lafiya da za ta ji daɗinta. Hajiya ta, kin ga ayaban ne kuwa? Ni ko da me ma zan miki kwatance?" Dariya Bariki ta saki ta ce, "Wallahi kin ga kamar ƙaramar yatsa ta, to da kaɗan ayaban Alhaji Madu ta fi shi. To da kaɗan ayaban Alhaji Madu ta fi shi." Dariya Hajiya Babba ya saki tare da faɗin, "Na shiga uku na yi gamu. Ki ce baban za kike gudunsa ba." Bariki ta ce, "Ashe kin gane, gashi babu 'yan shafe-shafe da tsotse-tsotse, sai dai kawai ya kamo ya sa, yanda ka san ya samu kayan wanki ɗan iskan tsoho." Dariya Hajiya Babba ya ce, "A to wannan ai iskanci ne, ta ya zan san sarai abin shi ƙarami ne, kuma ba zai dinga shafa ki da tsotse-tsotse ba, sai kawai ya saka miki ayaba. Gaskiya da sake an kama ango da uwar amarya." Bariki dariya ta yi tare da cewa, "Hajiya ta, ai na daɗe ina faɗa miki, ni yanzu aure ma zan yi in huta." Hajiya Babba salati ya tare da tafa hannu, ya ce, "Bariki, aure kuma?" Ta ce, "Shi fa." Ya ce, "Ke da Alhaji Madu ɗin?" Tsaki ta ce, "Koma da waye za ki ji Hajiya ta idan lokaci ya yi." Hajiya Babba ya ce, "A dai gama rufa-rufa ɗin zai fito mu ji." Bariki ta ce, "To sai a bari lokacin ya yi." Habib ne ya faɗo ɗakin ganin Hajiya Babba da Bariki suna hira. Ya ce, "Wace wainar kuke toyawa ne haka kuke ƙasa-ƙasa da murya?" Hajiya Babba ya kalli Habib ya ce, "Wallahi daɗi na da ke Habiba kin cika zargi. Shikenan babu damar a ga mutane suna hira sai a fara zargin su." Taɓa baki Habib ya tare da gwala ƙafa ya zauna yana faɗin, "Kwaji da shi." Kallon Bariki ya wacce fuskar ta take a kumbura ga ido ya yi ja. Ya ce, "Me zan gani haka? Dan ba kika yi da wani?" Ta ce, "Yaƙi ne ba dan ba ba." Habib ya ce, "A daga tambaya, ke kika sani, ina fatan dai kin san yau kina da baƙo ko? Sai ki tashi ki shirya mu je inda za mu tun kafin lokaci ya ƙure. Wai ni kan me kika dafa ne? Yunwa nake ji wallahi." Ta ce, "Ban dafa komai ba, ni ma sai dai ka yi." Ya ce, "Dakata malama, ban san iskanci, me yawa nika yi? Me ya haɗa ni da wannan kalmar ina mace?" Bariki ta ce, "Kai, Allah ya kyauta." Habib da Hajiya Babba suka amsa da amin. Habib ya ce, "Don Allah tashi ki sa kaya mu fita. Daga nan mu ci abinci don 'ya'yan hanjina sai ƙugi suke." Kaya ta ɗauka ta yi ban ɗaki ta sa, sannan ta ɗauki wanda za ta canza da anjima, ta sa a akwati suka fita. Bayan sun fita Hajiya Babba ya ga mota sabuwa fil tana ƙyalƙyali. Ya ce, "O, ji wannan motar mai kyau." Bariki kallon motar ta yi, ita har ga Allah ta ma manta da ita. Ta ce, "Alhaji Madu ya bani ita jiya." Hajiya Babba ya ce, "Shi ne baki faɗa mana ba, amma dai Bariki baki da hali." Ta ce, "Ni na manta ma da ita wallahi."
Sai yanzu da na ganta na tuna. Habib ya ce, "Bariki, anya ke ma baki fara ɗan taɓa shaye-shayen nan ba? Ta ya za ki ce kin manta da motar da aka baki?" Taɓa baki ta yi tare da faɗin, "Saboda ban ɗauki kyautar da wani muhimmanci ba sosai." Hajiya Babba ya katse ta da faɗin, "Amma dai gaskiya Bariki baki da mutunci. Wannan motar mai kyau Matrix ce fa, ga ta sabuwa fil da ita, mutumin nan yana son ki amma kina mishi tsiya." Ta ce, "Hajiya ta, yanzu saboda ya ban mota kike wannan abun bayan kin san matsalar?" Taɓa baki Hajiya Babba ya tare da faɗin, "In dai da kuɗi ai sai a yi haƙuri haka." Bariki ta ce, "Ba shi bane damuwata. Hajiya ta, in na dawo za mu yi magana." Gaba suka yi ita da Habib. Habib ya ce, "Bariki, wai wani tsoho ne ya baki mota kike kushewa?" Ta ce, "Wani sanata ne mai ƙaramar ayaba kamar ta jarirai." Habib ya ce, "Na shiga uku, na yi gamo, ƙaramar ayaba kuma kamar na jarirai, to ta yaya yake cinki da ita? O ni Habiba." Bariki ta ce, "Ko kaɗan bana jinta." Habib ya ce, "Tunda ya baki mota aikin ji daɗi yanzu. Ya kamata dai ki yi taka tsantsan kar Yarima ya gane wani abu. In kuma sanatan zaki aura to." Ya saki shewa tare da faɗin, "Sai ku je ku yi ta goge juna, tunda dai bai da abun ƙwarai." Bariki duka ta kai ma Habib tare da faɗin, "Rufa min asiri. In aure shi in ce ma mutane na yi me, miji babu kayan harka, wai da na bani." Habib ya saki shewa tare da faɗin, "Shi Yarima yana da shi ne?" Duka ta kai ma Habib tare da faɗin, "Ban san iskanci." Habib ya ce, "Kakki kassara ni. Ai gaskiya ne, shi yana da shi mai girma, ko sai kin je ki ga wacce bata kai ta jarirai ba." Ɗaura fuska ta tare da faɗin, "Habib, wallahi ka daina, dan ban san ana kushe min Yarima na." Habib ya ce, "Zancen banza, meye kuma wani Habib? To waye Habib ɗin? Ta ya za ki dinga kirana da sunan maza ina mace? Kar ki kuma in za ki ce min Habiba to ki ce min." Yana maganan yana buɗe hanci alamar ya yi fushi. Bariki gaba tai tana faɗin, "Ni na yi gaba, in ka ga dama ka zauna a nan." Binta yana faɗin, "Wai Bariki, me kike nufi da ni ne wai? Kalle ni sama da ƙasa, me a jikinki wanda babu shi a nawa?" Dariyan da Bariki ba ta yi niyya ba ta saki tare da faɗin, "Ta yaya zan sani tun da kaya sun ɓoye? Mu je kowa ya yi tsirara sai a gani." Habib ya ce, "Ai ni ba 'yar iska ba ce, in za ki zo mu je ki zo mu je. Dan za ki iya ganin Yarima ya faɗo ko da yaushe." Gaba suka yi don zuwa gidan 'yan uwan Bariki na ƙarya. Ƙarfe 4 da wasu mintoci motocin Yarima suka tsaya a ƙofar gidan su Zainab wato Bariki. Message ya mata tare da faɗin, "Ina ƙofar gida." Bariki da ke kwance a kan tabarma ta ji wayarta ta yi ƙara. Ɗauka ta ta duba, ganin saƙon wanda tun ɗazu take jira ya sa ta tashi da sauri ta feshe jikinta da turare tare da shafa fauda ta fita. Tunda ta fito idon shi ke kanta har ta ƙaraso, matsowa ya buɗe mata ƙofar ta ciki. Tana ƙoƙarin buɗewa ta ga an buɗe, murmushi ta sannan ta shiga da sallama tare da rufo ƙofar don AC a kunne yake. Amsawa Yarima ya tare da faɗin, "Me ya same ki? Kina ciwon ido ne?" Kai ta girgiza alamar a'a. Ya ce, "To me ya sami idonki na ga kamar sun kumbura? Ko kuka kika yi ne?" Ta ce, "Yarima, wani mafarki ne wanda ya ban tsoro. Cikin mafarkin wai ni da kai muna faɗa har ka ce ba za ka aure ni ba, saboda an faɗa maka mugayen abu a kaina." Kuma hannu ya riƙe mata wanda ya sa ta yi shiru daga abin da ta yi niyan faɗa. Ya ce, "My princess, bana tunanin akwai abin da wani zai ce a kanki na fasa aurenki. Abu ɗaya za ki yi wanda ko a masarautar mu babban laifi ne, kuma yana ɗaya daga cikin laifin wanda idan ka aikata dole ka bar masarautar, shine zina. Wannan abin ne kaɗai za ki aikata na fasa aurenki, domin ni namiji ne mai kishi sosai, ina da kishin abin da nake so, wanda na tabbata ke ba kya ɗaya daga cikin masu aikata alfasha. Shi yasa kullum nake ƙara son ki. Ban kasance mazinaci ba, shi yasa a kullum nake roƙon Allah ya bani mace ta gari wacce ta tsare kanta daga ruɗin zamani." Wani hawaye ne ya silalo daga fuskar Bariki wanda bata san sun zubo ba. Jin hannun Yarima ta a fuskar ta yana share mata hawayen tare da faɗin, "Baby, me ya faru? Ki daina wani tunani, ina tare da ke. Na zo jin amsar ko na karɓa, ashe an daɗe da accepting ɗina." Murmushi ta cikin sanyin jiki ba tare da ta ce komai ba, domin gaba ɗaya maganan Yarima ya sa ta ta fita hayyacinta tare da neman hanyar mafita. Tabbas idan Yarima ya san ita wace ce ba zai aure ta ba, kenan mafarkinta gaskiya ne. Katse mata tunani ya yi da faɗin, "My princess, tell me, me kike ji a kaina?" Murmushi ta yi tare da faɗin, "Ai ka ce ka samu amsa." Ya ce, "Eh, haka ne, amma ina son na ƙara tabbatarwa." Ta ce, "Yarima, tabbatarwa ya wuce yardan da na yi za mu yi aure?" Tana maganan tana rufe fuska alamar kunya take ji. Matsawa ya yi kusa da kunnenta ya fara mata magana cikin raɗa-raɗa tare da faɗin, "Ina buƙatar sumbata ta."
Tana jin haka ta yi saurin matsar da kunnenta tana faɗin, "Zan koma gida." Murmushi ya tare da faɗin, "Babu inda za ni har sai an yi min abin da nake so. Sannan ke ma kina nan, babu inda zaki." Ta ce, "Yarima, ko gaisawa ba mu yi ba." Murmushi ya dan ya san tana son su canza zancen ne, shi yasa ta ce ba su gaisa ba. Ya ce, "O, haka ne fa, ba mu gaisa ba." Ta ce, "Eh, ina wuni, da fatan ka zo lafiya." Murmushi ya yi tare da faɗin, "Lafiya ƙalau." "To mun gaisa yanzu ko?" Ta ce, "Eh," cikin murmushi. Ya ce, "I'm waiting for it." Ta ce, "What?" Ya ce, "Sumbata na mana." Ido ta limshe ba tare da ta ce komai ba. Wani irin son Yarima yake fusgarta, sai yau ta ƙara tabbatarwa da tana son shi. Tunda ta gan shi ta ji wani irin son shi na fusgarta. Shi ma haka ta gefen shi wani irin son ta ne yake ji har cikin ran shi. Ji yake kamar ya tafi da ita, a ce yau mallakin shi ce. Da ya fi kowa murna, da ya nuna mata so wanda ba za ta taɓa samun wanda zai nuna mata shi ba. Amma dai a kwana a tashi insha Allah burin shi zai cika. Ya tsara musu abubuwa da dama shi da ita. Ya tanadar mata soyayya tsantsa wanda zai nuna mata in har ya mallake ta. Bariki ido ta buɗe ta kalle shi ta gefen ido, ta ga ita yake kallo. Da sauri ta kuma ƙara lumshe ido tare da tunanin abubuwa da dama. Lallai idan Yarima ya san wace ce ni, to daga ranar na rasa shi. Me ya kamata in yi? Hawaye ne ya silalo mata a fuska. Janyo ta ya jikin shi tare da share mata hawayen ya ce, "Me yake damun ki ne yau, my princess?" Tunda ya janyo ta jikin shi ya saka kanta a ƙirjin shi ta lumshe ido, domin gaba ɗaya jikinta ya mutu ga ƙamshin turaren shi da ke daɗa tayar mata da hankali. Yau ce rana ta farko da namiji ya mata haka har ta ji tana sha'awa. Da sauri ta fara ƙoƙarin janye jikinta daga nashi, amma sai ya ƙara manne ta da kyau. Ta gefen Yarima kam shi ma jin shi yake wani iri, ya rasa wani irin so yake mata. Kwata-kwata baya son ganin ta cikin damuwa ko kaɗan, baya son yin nesa da ita, akan dole yake tafiya ya bar ta. Yau ce rana ta farko da ya ƙosa a yi bikin shi da Gimbiya Zinatu don a yi maganan auren shi da Zainab ɗin shi. Bariki ce ta katse shi da faɗin, "Yarima, wayan kana wuta kamar ana kira." Ɗaukar wayan ya ga Gimbiya Zinatu ce. Murmushi ya tare da ɗauka, har yanzu Bariki na manne da shi ya ƙi sakinta. Ya ce, "Gimbiya, barka da yamma." Yana maganan ne yana satan kallon Bariki da ke manne a jikin shi. Ban san me Gimbiya ta ce mishi ba. Na ji yana faɗin, "Saura kwana nawa a kawo ki? Ai kaman jibi ne ko? Tunda a nan za a yi komai." Bariki da ke kwance a ƙirjin shi ta ja jikinta da ƙarfi har wayan ta yi ƙasa ta silale daga hannun shi. Kallonta yake ya ga yadda ta murtuke fuska. Abin ya so ya bashi dariya amma sai ya dake. Dama da biyu ya yi hakan. Wayan yake ƙoƙarin ɗauka, Bariki kuma tana ƙoƙarin buɗe ƙofar. Hannunta ya riƙe bayan ya ɗauko wayan ya kashe wayan gaba ɗaya. Ya kalli Zainab ɗin shi ya ce, "Ina zaki?" Ta ce, "Za ni gida in ɗauko abu ne tunda na ga kana waya." Ya ce, "To yanzu na gama." Ta ce, "Ina zuwa, yanzu zan dawo." Ya ce, "Okay," tare da sakar mata hannu. Fita tai tana shiga cikin gidan ta fashe da kuka. Yanzu dan wacce zai aura ta kira shi nake wannan kishin? Shi fa idan ya ji na bayar da mutunci na ga wasu mazan ya zai yi? Kuka ta kuma saki sosai tare da fargaban abin da zai faru idan Yarima ya ji wannan zancen. Kuka ta yi mai isarta, sannan ta wanke fuskarta tare da shafa fauda don kar Yarima ya gane. Sai da ta tsaya ta saita kanta sannan ta fita. Tunda ta fito yake kallon fuskarta, wanda dama tunda ta shiga idon shi na kan ƙofar gidan. Tun kafin ta ƙaraso ya gane ta yi kuka domin idonta ya yi ja. Don farar mace in dai ta yi kuka sai an gane, don fuskarta za ta canza ta yi ja. Isowarta ne ya sa tunanin da yake ya kawar. Bayan ta buɗe motar ta shiga da sallama muryar ta a disashe. Amsawa ya yi tare da faɗin, "My princess, yau kwata-kwata na rasa gane kanki, me yake damun ki ne? Me yasa kika yi kuka da kika shiga ciki?" Gabanta ta ji ya faɗi, ya aka yi san na yi kuka? To ko dai ya biyo ni ciki ne? A'a, anya. Katse mata tunani ya tare da kiran sunanta da Zainab. Da sauri ta ɗago kai ta kalle shi don ta san magana zai mata wanda yake buƙatan hankalinta tunda ya kira sunanta. Ya ce, "I don't know why yau kamar you are not happy. Please, idan kina da wata matsala ko damuwa, let me know. Ban son ki ji shakkar faɗa min wani abu da kike buƙata ko kunya. Please tell me me yake damun ki." Muryar tana rawa ta ce, "Yarima, ina son in yi maka wata tambaya. Ina son kuma ka bani amsa." Murmushi ya tare da faɗin, "Go ahead." Ta ce, "Ka san al'amarin aure yana da buƙatan abubuwa da dama. Yau idan aka ce mutum zai yi aure sai a yi ta kushe shi, ko kuma a zo ana ta yaɗa labarin ƙarya a kan mutum yan." Dakatar da ita yana faɗin, "Enough, my princess. It seems like wannan mafarkin da kika yi yasa kike wannan maganar. Na faɗa miki zina ne kawai zaki aikata ya sa in fasa aurenki.
Bayan haka ban ga abin da zaki aikata in ce na fasa aurenki ba. Sannan ina son ki sani, san da nake miki ba wanda wani zai zo ya faɗa min magana a kanki ba ne in yarda. I trust you. Na san ba za ki taɓa bani kunya ba. A hankali ta ce, in fa wani ya zo ya ce maka ni karuwa ce? Ya ce, ya isa haka. Ya isa. Yana maganan ne cikin jin haushin abin da ta ce. Ya ce, kar ki ƙara danganta kanki da wannan kalmar. In fact ma ban son ki ƙara min wannan maganar, please. Shiru ta ba tare da ta ce komai ba. Satan kallon Yarima ta wanda ta ga gaba ɗaya yanayin shi ya canza, alamar ran shi a jagule yake. Katse mata tunani ya tare da faɗin, Zainab, kin san na ji babu daɗi, me yasa za ki damu da mafarkin da kika yi haka, har kike zargin wani abu, har kike danganta kanki da wannan mummunar kalma? Zainab, duk wanda ya kira ki da wannan kalmar sai na yi ƙarar shi, don ba haka kike ba. Na yarda da ke sama da kaina, ina jin kamar na san ki tuntuni. Kar ki manta tun a mafarki na fara ganin ki, ban taɓa ganin fuskar ki a mafarki ba, sai a zahiri na ganki sannan na gane ke ce. Hannunta duka biyun ya riƙe ya ce, Zainab, na san haɗuwata da ke haɗin Allah ne. Babu wani abu da wani zai ce a kanki ya yi tasiri a wajena, in dai ba gani ne da idona ba. So ina so ki daina duk wani tunani a kan san da nake miki. Wani hawaye mai zafi ne ya fito mata daga ido, gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi. Tana son Yarima kuma tana son faɗa mishi ko ita wace ce. Gashi ta ɗauko hanyar faɗa mai ya dakatar da ita. Lallai in Yarima ya san wace ce ita ba zai aure ta ba. Zan bari sai ya aure ni in faɗa mishi ko ni wace ce. Na tabbata zai fahimce ni sosai. Katse mata tunani ya tare da sa hannun shi yana goge mata hawayen da ke saukowa a fuskarta. Ya ce, Zainab, bana son ganin hawayen nan naki, kina min asarar su. Murmushi ta tare da faɗin, na daina Yarima na, na daina, ba zan ƙara ba. Hancin ta ya ja tare da faɗin, yawwa my princess. Murmushi ta saki ya ce, ya maganar walimanki? Ta ce, ban da wani abin cewa sai yanda ka ce. Ya ce, no, ina son in san me kike so. Ya ce, yauwa baki faɗa min abin da kike so da kuma wanda ba kya so ba.